Baba Suda, Sarkin Labari.
Mai gidanta ya yi sabuwar amarya, ita kuma ya sake ta saboda wani dalili, amma ita kuma ta shiga malamai da ‘'yan surkulle wai ko ta wacce hanya duk iya wuya sai ta koma.
Mijina ya yi aure, ya sake ni, ya mun wulaƙanci, ni kuma ina so in koma wajen 'ya'yana. Sai na je wajen wani malami.
To ya dai gindaya mata wasu manyan sharuɗa da ƙa'idoji, amma matakin farko ta samo guntun mayafinta ko ɗan kwalinta ita sabuwar amaryar.
Sai ya ce min in je in kawo zanenta ko ɗan kwalinta.
To an dai ba wa almajirin ta kwangilar ɗaukowar a ₦50.
Shi ne na je na aiki almajirin, na ba shi ₦50 ya ɗauko min.
To tun da dai an ɗauko ɗin, shin an yi aikin ya ci? Kuma ita wacce aka yi wa aikin tana cikin wani hali, sannan kuma ita wacce ta aikin ta koma gidan mijin ko kuwa dai tana ina a yanzu? Kuma ina makomar almajirin da mai surkullan, shin sun tsira sai a lahira ko kuwa dai ƙaiƙayi ya koma kan mashaƙiya tun a duniya? Waɗannan duk sai mun je cikin shirin. Sannan kuma akwai rahoton saɓizarce na musamman akan ƙarancin amana tsakanin al'umma, tunda dai suna da alaƙa. A hannu guda kuma, tunda yau take Juma'a ta ƙarshe da za a koma makarantar boko a Litinin, to limamai na Juma'a sun yi wa al'amarin huɗuba tasa ta kansa.
To yanzu iyaye yadda suke cikin rashin nutsuwa ta abinci, to kuma ga wani abin ya ƙaru.
Ku dai kawai, ku ɗan ƙara gyatta zama kaɗan ku ɗan jira muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, Juma'atu rahmatullahi mai tagwayen alhairai. Kuma kamar kowace rana za mu yaya labulen shirin ne da karatun labarai a taƙaice.
Al'ummar garin Fanca da ke karamar hukumar Kibiya sun koka tare da neman ɗaukin mahukunta kan yadda hanyar shiga garin su daga bakin titin Rafin Duna ta yi matuƙar lalacewa, wanda ta kai ga motoci ba sa iya shiga yankin ta hanyar, sai dai babura su ma a wahalce. A zantawar wakilin mu Hassan Mamuda Ya'u da wasu daga cikin manoma a garin na Fanca a karamar hukumar Kibiyan, sun ce yanzu haka sana'ar noma da kiwo da suka gada a wajen iyaye da kakanni sun tasamma durƙushewa saboda matsalar hanyar da suke fama da ita da sauran matsaloli. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa NIMET ta ce awanni 24 za a shafe ana ruwa mai tafe da iska da walƙiya har da ambaliya a kwanan nan. Daga cikin jihohin da za a samu mamakon ruwan akwai jihar Rivers, Delta, Jigawa, Katsina da kuma nan Kano, duk suna cikin waɗanda za a iya fuskantar ambaliyar a ranar Asabar. Su kuwa jihohin Ondo, Edo, Delta, Bayelsa, Rivers, Imo, Akwa Ibom, Abia da Ebonyi ba za a samu ruwa sosai ba. Daga sashin labarai, Maryam Ahmad Alin Manzo.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Maryam Shehu Dalhatu da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun matsalolin tsuguno a bainan nasi da ma kuma yadda za a magance shi.
Masu ta'adar yin tsuguno a bainan nasi, a gaskiya hakan bai dace ba, ya kamata su daina. Daga Jabir AS Fulani Bunkure. Saƙon Fatima 'yar kasuwa kwa cewa yake yi, gaskiya hakan ba yi ba ne, domin hakan abin kunya ne ga 'yan Najeriya. Salam Baba Suda, mai wucewa shi ke jin kunya, shi kuwa mai yi, ai dama bai da ita. Daga Mai Kano mai Manchester. Saƙon Fatima K Muhammad Dan Hassan kwa cewa yake, ya kamata masu yin haka su daina, saboda bai dace ba. Allah ya kyauta, amin.
Wallahi ni in na gani kunya nake ji sosai. Sako daga Zayyanatu Mun Kaila Shu'aibu. Cap jam, ai Baba Suda idan na ga haka kamar na tsaga ƙasa na shige haka nake ji. Allah dai ya kyauta. Sako daga Malama Fatima ɗan Tsinke. Shi ko Ibrahim Sallari cewa yake abin sai addu'a, Allah ka sa mu dace. Sakon Sagir Saka yar gaya cewa yake masu kewaye a bakin hanya idan ba kwa jin kunya da kiyaye mutuncin kai, ku sani kuna cutar bayan Allah. Ai ɗabi'ar ba haya a bainar jama'a rashin sanin mutuncin kai ne. Sako daga Inusa Sale Gamadan, ƙaramar hukumar Kura. Sakon Murtala Rijiyar Mai Fada Azare cewa yake masu tsugunno akan hanya Allah ya ganar da ku. Dadi Boss Burkum cewa yayi ni ma na taɓa ganin wani yana yi a tsaye a bakin titi. Baba Suda ai san bai dace ba domin su ne da yi amma ni suke bari da jin kunya ko kunyar mata ma ba sa ji. Sako daga Ibrahim Karfi. Sakon matar Habibu cewa yake gaskiya ya kamata gwamnati ta shigo cikin wannan lamari.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun kishi ne kumallon mata wai idan ya tunkuɗo ya taho sai an yi shi. Da ma kuma irin yadda yake da alaƙa da bibiyar malamai ko a ce ‘yan tsubbu da masu yin surkulle akan al'amarin. Domin dai yanzu haka asirin wata mata da ake zarginta da ‘yan abubuwan ya tonu. Saboda wai mai gidanta ya yi sabuwar amarya ita kuma ya sake ta saboda wani dalili nasa. Don haka ita kuma sai take ganin ai wulaƙanci ne kawai ya yi mata ya ƙara aure ya sake ta? To wai ko mata wacce hanya za ta bi sai ta koma. Don haka sai ta faɗa malamai ko a ce ‘yan surkulle, shi kuma wani da ya kira kansa da malami wai Malam Muhammad ɗan Kurna. Te karo da shi ya gindaya mata wasu manyan sharuɗa da ƙa'idoji, amma a matakin farko wai ta samo guntun mayafin wadda aka auro ɗin ko kuma ɗan kwalinta. Don haka ita kuma sai ta je ta ba wa almajirinta kwangilar ɗaukowar a ₦50.
Mijina ya yi aure ya sake ni ya mun wulaƙanci, ni kuma ina so in koma wajen 'ya'yana. Sai na je wajen wani malami sai ya ce min in je in kawo zanenta ko ɗan kwalinta. Shine na je na aiki almajirin na bashi ₦50 ya ɗauko min. Na fito ya kawo ya na sa cikin hijabi sai 'yan bijilanti suka kama ni suka ce menene a cikin hijabi.
To tun da dai asiri ya tonu ka ga shi ma dole almajirin ya shigo ciki, saboda akwai zargi na cin amanar uwar ɗakin tasa amaryar, wadda akan ₦50 ya ƙudunduno ɗan kwalin nata ya miƙa. Shi ya sa ‘yan bijilante ɗin su Adamu Abubakar fiya-fiya suka daƙumo shi shi ma.
Na shiga gidan anti ne nan shine ta ce in ɗauko mata ɗankwali ko hijabi. Na uwar ɗaki na shine na ɗauko mata ta sa a leda.
Nawa ta baka?
₦50.
Amma ba gaya antin naka ba kuma?
Eh.
Dama ta taɓa zama a gidan ne?
Eh, da a gidan take.
To ita antin naka ta san ka ɗauko?
A'a.
Me ka ɗauko, ɗan kwali ne ko zani?
Ɗankwali.
Wannan shine wannan ɗan kwalin da ka ɗauko?
Eh.
To jakadan labarin dai Abba Ibrahim Lafazi ya rawaito cewa shi ma fa mai surkullan sun bi shi har inda yake sun ƙudunduno shi shi ma.
Malam, yaya sunanka?
Sunana Malam Muhammadu.
Malam Muhammadu, ɗan ina ne kai?
Ni mazaunin Kurna ne.
Tsakaninka da Allah yanzu ka ji abin da wannan matar take faɗa mana akan abin da ka sata. Haka ne tsakaninka da Allah, ka duba girman Allah?
Ni dai tsakani har ga Allah. Eh, haka ne, amma ni ta zo da ita da ɗan uwanta suna neman taimako tsakanin ita da mijinta, tana so ne ta koma gidan mijinta, to kuma shine sai take karanta mana ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa, shine ce ta je ta samu ɗan kwali ko zani wanda ake amfani da shi, amma ni ban ce ta je ta ɗauko ni kishiyarta.
To wannan malamin da gashi a gabanmu ya ce ba shi ne ya ce ki ɗauko zanin kishiyarki ba, cewa dai ki kawo mashi zani. Haka ne?
A'a, haka ya ce min zanenta zan kawo ko ɗan kwalinta.
To wannan abin da aka aikata aka ce ta je ta nemo addu'a ne?
A ba addu'a ba ne.
Allah ya duka haka?
A Allah bai yarda in yi haka ba.
Shi addu'a sai an je an nemo wani abu, ba Allah ake daga hannu a roƙa ba ya biya mu bawa buƙatarsa?
Eh, haka ne, Allah yake nema a ɗaga hannu a roƙa ya biya buƙata.
Wannan ya daidai?
Wannan bai daidai ba, amma ina neman ahuwa.
To matakin da za mu ɗauka yanzu, za mu miƙa su ga hukumar 'yan sanda a ci gaba da bincike. Allah kuma ya kare mu, kuma muna kira ga duk masu irin aikata irin wannan abun to su kiyaye kuma su kuka da kansu, domin ba za a ƙyale su ba. Allah ya kiyaye, Allah ya kare mu, Allah ya shirya.
To, ko al'umma ma a Facebook sun yi nasu tsokacin, Baba Gaza ya gano me suke faɗa, wai shin laifin bokan ne ko kuwa dai na wacce ta je gun nasa?
Muhammad Sabi'u Kibiya, da ra'ayinka za mu fara, ka kyalkyale da dariya sannan ka ce babu su da iyayen labari. Ai a gani na wannan dai zai kasance laifin matan ne, Allah ya sa mu dace. Hannafi Hassan Samego yake cewa wata je wajensa ta fi kowa laifi, na neman duniya ne ya kai ta. Allah shirye mu. Karibullah bi Attahir bai wato ta ba, shi ma na ganin laifin wanda ta je ne kuma ya roƙon Allah ya shirya. Musa Safiyanu na Annabi ya ce Baba Suda dukkaninsu suna da laifi tunda Allah ya yi hani akan zuwa wajen boka. Allah ya sa mu dace, masu yi Allah ya shirye su saboda alfarmar shugaban halitta sallallahu alaihi wa sallama. Gaskiya laifin wacce ta je wajen bokan ne, in ji Aban Alamin dan Haru Haru BIP Shoes. Hafsat M Abdulaziz take cewa wacce ta je ta fi laifi, banda hauka me zai kai ki wajen boka. Muhammad Daluta Sani Usman ke cewa laifin boka, dan idan ba bokan ai ba su isa ba. Umar Abbas mamaki Ngori muke cewa ai Baba Suda da bokan da matar duk Allah ya la'ance su. Abubakar Garba Kan ke cewa a'a, laifin mijinta ne, saboda boka ma ba a kyauta yake musu maganin ba, sai sun ba da kuɗi, kuma mazajen su su suke shagwaba su. Umar Ali yake cewa wadda ta je ta fi laifi, Allah ya shirya baki ɗaya. Baban gida Bangis dan Maliki ke cewa Baba Suda gaskiya laifin masu zuwa ne tunda ba dole ya yi musu ba. Allah ka tsare mu da shirka da ma dukkanin wani sabo, amin. Isa Haruna yake cewa Baba Suda laifin matan ne da suke zuwa. Allah ya shirye mu duka gabaki ɗaya. Mariya M Aliyu take cewa Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu kawai za a ce. Idris Ewa yake cewa astaghfirullah, Baba Suda laifin na iyayenmu ne mata, rashin haƙurin su ne yasa suke zuwa wajen boka. Allah ya shirya, amin. Mu ma dai za mu karkare ra'ayin a nan saboda lokaci ba zai bari mu ɗauka ba, amma dai an tafka muhawara iya muhawara, ina ma dai mai sauraro zai shafin mu na da Lafim Kano a Facebook aiko da ya ga irin waɗannan ra'ayoyi masu amfani. Baba Suda, gare ka.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995. Muna dakon. Kuma kafin ku kai ga fara turowar, bari mu je masallacin Juma'a na Abubakar Isa da ke kan titin zuwa gidan zu, mu ɗauko rahoton huɗubar na Juma'a ta bakin limamin, Malam Nasir Abdullahi Umar, inda ta mai da hankali akan taimakekeniya, musamman ma a wannan lokaci na halin matsi da ake ciki, har ma kuma huɗubar te faɗi sosai zuwa ga yadda za a koma makarantar boko a Litinin mai kamawa, ga kuɗin makaranta da sauran hidindimu, ga kuma fama da abinci.
Iyaye da yawa masu ƙaramin ƙarfi suna ta abin da za a ci, to kuma yanzu ga ɗawainiya ta zangon karatu na farko. Duk wanda yake magidanci ya san yadda ɗawainiyar kashe kuɗi take a zangon karatu na farko, abin da ya shafi uniform, 'yan littattafai, abubuwa iri-iri. To yanzu iyaye yadda suke cikin rashin nutsuwa ta abinci, to kuma ga wani abin ya ƙaru. Saboda haka al'umma da masu wadata da gwamnati da ƙungiyoyi, dan Allah kada mu dinga mantawa da wannan ɓangaren. Domin me? Wani yaron ya gama ƙaramar firamare zai tafi ƙaramar sakandare, wani yaron ya gama ƙaramar sakandare zai tafi babbar sakandare. To idan ba a hankali ba, ɗan rashin abin da mahaifi zai ɗawainiya to zai iya sawa ma in ba a hankali ba daga nan wani yaron a haƙura da karatunsa. Saboda haka irin waɗannan abubuwan su ma mu maida hankali don gudun kada ya kasance 'ya'yanmu nan gaba su taso ba su da ilimi. Kuma idan za a yi wannan ciyarwar, dan Allah mu dinga ciyarwar dan Allah da ikilasi, babu tunanin sai wane ya sani, babu tunanin kaza, babu tunanin kaza, in yi dan Allah. Sannan abu na biyu, da ɓangaren gwamnati da ɓangaren su masu wadata da suke ciyarwa suke sa wakilansu, dan Allah a sa mutane da suke masu amana. Su kuma waɗanda za a ɗora wannan amana su ji tsoron Allah. Ko gwamnati ta ɗora ma amana ko mai wadata ya ɗora ma, to ka san duk abin da ka ci daga cikin wannan kayan matuƙar ba baka akai ba, to ka san haram ka ci, kuma Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale ka ba.
To Allah Ubangiji ya sa an faɗaka, za kuma mu tafi kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu.
To yanzu kuma sai rahoton ƙarancin amana tsakanin al'umma, musamman ma idan kuɗi ya gifta, tare da jakadiya Aisha Tukurfaga.
Riƙon amana dai al'amari ne mai faɗi wanda yake zuwa ta fuskoki daban-daban. Sai dai a wannan zamanin na yanzu wasu daga cikin al'umma ba sa riƙe amanar. Hakan ya sa muka ji ta bakin al'umma, shin wani irin cin amana suka taɓa fuskanta a mu'amalarsu ta yau da kullum?
Kamar za ku je za ka yi aiki, sai ka ɗau abokinka shi ma iyayi, to daga baya sai ya ɗan zagaye ije, za ka ji daɗi a ranka? A kin ga wannan duk ba daidai ba ne ba.
Akwai wani friend nawa ne haka wanda sai wani hanya ya fito na samu hakan nan, kaman a ce contract, kwangila haka ko me. To akwai wasu ka zo suna ta damuna har suka gaya mun ga percentage ɗin da za su bani in har na ba su wannan aikin na musu hanya suka samu. To sai na ga shi kuma ɗan uwana ne, ɗan gaba ɗaya yayi breaching trust nawa, aka biya shi first payment, second, gaba ɗaya sai ya daina ɗaukan waya na ma.
Mun kuma ji ta bakin masu kasuwanci, shin an taɓa cin amanar su ta hanyar kasuwancin?
Mun taɓa cin amana ta hanyar kasuwanci. Muna yi muna yi, kawai lokacin canjin nan sai ya ce ya siya kaya ya ajiye a Dawanau. Ya yabe ni zuwa Dawanau, muka ta bincike, ba kaya ba kuɗi. Ban ji daɗi ba, har yanzu shine ya sa ni a cikin wani hali.
So ni cin amanan da na fuskanta, ya na taɓa odan kaya ne online haka, ina irin odan nan da ake yi online. To da na yi odar, abin ya min kyau da na gani kafin a kawo mun. To da ana kawo mun kayan na ga kwata-kwata ba ma yadda aka faɗa min suke ba. To wannan abin ya ɓata min rai, kin ga cin amana ne.
Malam Ibrahim Abdullahi ɗan Bunkure malamin addinin Musulunci ne da ke nan Kano, ya mana ƙarin haske akan cin amanar.
Duk wanda ba shi da amana ba shi da cikakken imani, duk wanda baya cika alkawari ba shi da cikakken addini, duk wanda ya ci amana, amana sai ta ci shi, sai ta zama masa nadama da taɓewa da asara gobe alkiyama. Amana nan ta kuɗi ce, amana nan ta mutunci ce, amana nan ta ilimi ce, duk wanda ya ci amana, amana sai ta ci.
To riƙon amanar dai shi yake ɗauke da dukkanin al'amura gaba ɗaya, don haka yin sakaci da amanar kamar sakaci ne da dukkanin al'amura gaba ɗaya. Aisha Tukur Fagam, Baba Suda.
To madalla da rahoton Indo, ga kuma Zainabu ‘yar mutan Bakori da rahoton batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Hasashen da hukumar NIMET ta yi na gano cewa za a yi ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a ƙarshen makon nan na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Hukumar NIMET ta ce za a yi ruwan sama a jihohi aƙalla 20 a yayin da damuna ta yi nisa. Binciken da masanan da ke hasashen yanayin suka gudanar ya nuna za a iya ruwan saman kuma a samu ambaliya a wurare da dama, wanda kuma zai iya zama barazana. Masanan sun ce jihohin sun haɗar da Kano, Kaduna, Katsina da dai sauran jihohin da ke arewacin ƙasar nan, inda suka ce a ranar Asabar ɗin nan za a wuni ana ruwa. Wannan labari na ta ɗaukan hankali a shafuka daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakin a kai suna cewa Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Wasu kuma suna cewa kamata ya a ce ana ta addu'o'i tun da dai bincike ne ba mu tabbatar ba tukunna. Allah ya kawo mai amfani. Labarinmu na gaba shine mutuwar Sheikh Giro Argungun. Allah ya yi wa Sheikh Giro Argungun rasuwa a yammacin Laraba bayan ya gama tafsirinsa a masallaci. Giro ya rasu ne a ranar Laraba bayan ya sha fama da jinya a birnin Kebbi da ke jihar Kebbi. Kuma an yi mai sutura kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 2 na rana. Hotunan shi dai da wa'azin shi suna ta yawo a shafuka daban-daban da jaridu, mutane na tofa albarkacin bakinsu akwai suna cewa Allah ya ji kanshi ya gafarta mai, hidimta wa addinin da ya yi Allah ya bashi lada. Wasu kuma suna cewa mutuwa dai izina ce, gashi nan Allah ya karɓe shi, mu ma sai mu shiga hankulanmu. Labarinmu na ƙarshe kuma shine hotuna da bidiyon tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje da suke ta yawo a shafukan sada zumunta, wanda aka ɗauke shi yana gyangyaɗi ko kuma mu ce bacci a yayin da ake gudanar da hukuncin kota a Abuja tsakanin manyan jam'iyyu akan zaɓen shugaban ƙasa. Wannan bidiyo da yana ta yawo a shafukan sada zumunta, mutane suna tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ai bai kamata a ce Ganduje kaɗai za ku sa wa ido ba, ba shi kaɗai fa yayi baccin nan ba, kusan kowa yayi idan kuka ga bidiyon har su alƙalan, ai zaman ne da yawa. Wasu kuma suna cewa baba namu ku ƙyale shi ya huta abin shi, wannan zama ai ba irin nasu ba ne tunda su an riga an manyanta, ai sun ma yi ƙoƙari. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.